Masu tambaya ta jiya cewa shin idan mace ta haifi yaro amma ko yarinya sai ta yi masa, sai zama yaron ya zo ba rai, bari, to shin za a masa suna ko ba za a yi masa ba? So mu mazhabar Malikiya abinda suka tafi a kai shine idan bari ya zo bai yi kuka, idan misali aka yi bari yaro kenan aka haife shi bai yi kuka ba ko halittarsa ba ta gama cika ba, to wannan kai tsaye ba wani suna da za a masa, ba wani suna da za a masa, kawai shi kenan a bar shi a ya tafi lahira a je a binne shi, ko ya to a haka shi kenan, Allah shi ya san yadda zai yi hukunci a kan lamarinsa, da dama shi baya cikin halittun da za a yi musu tambaya. So wasu kuma daga malamai sun yi riko da wani hadisi, dan hakika tabbas akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane yaro za a kira shi da sunansa, don haka ko da bari ne ku masa suna, in kun masa suna a daidai can idan an je lahira da wannan sunan da kuka sanya ma yaron da shi za a kwalla masa kira ya taso. Don haka ba laifi ba ne kenan idan an yi wa bari suna, ba laifi ba ne. Mun fahimta ne. In an yi wa yaro bari, yayi an yi barinsa aka sa masa suna, shi kenan. Duk da yake kuma shi barin ya kasu kala kala, barin da ya zama jini ne kawai ba wani halitta da ta fita sosai, wannan ba kai an masa ba. Amma wanda ya zama har ga shi nan yanayi ya nuna mutum ne, ya zama mutum, to wannan sai a yi masa suna ɗin insha Allah, wannan babu matsala. Duk kuma mutum ya yi riko da mazhabar Malikiya bai masa suna ba, ba shi da matsala, dukka ya yi, Allah dai ai bayan sa ne. Wasu ma ba su zo duniyar ba suna ciki, ba su fito ba, mahaifiyar za ta zama da ita da su duka suka rasu, da ita da mahaifiyar da na cikin suka rasu, kuma in an je in dai an haɗa halittarsa Allah zai tashe shi. To kun ga Allah dai ba za a ce da me zai tashe shi ba ai, ko da suna zai kira shi da shi. Allah ya girma haka. So kuma cikin tambayar ta na'am sai aka ce ne
Wanda ta yi ɓari bai gama cika halittarsa ba, shi ma za a samu suna ɗaya na gaba, kuma wai ta yi ɓarin ne ko a banɗaki ne, ƙaramar halitta ne sai ta
Yawwa, wannan kuma ta yi ɓarin jini ne haka, jini ne haka ya ɗan zama ya wuce jini misali, ko a ce jini ne, in jini ne wannan dama ba matsala. To ta ce ya wuce jini kamar har ya ɗan zama nama haka, ya zama tsoka, tunda hadisi yana gaya mana inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan summa yakunu mudghatan. Mun gane ai. So idan har ya zama alaqatan din gudan jinin wannan, ta ce sai kuma da ta gan shi karamar halitta ne ko sai ta kora shi da ruwa. Idan ita da kanta ta fahimci jini ne sai ta kora shi da ruwa ya birariya, ba matsala, ya tafi misali cikin shadda ba matsala. Mun gane ai. Amma idan har ya zama nama haka ko ya dan fara caccanzawa, wasu sassa na jiki sun fara fita, to wannan kan bai halatta ta kura shi cikin ruwa ba, duk da bai halatta ta kura shi cikin rariya ba. Abinda ake buƙata shine a ɗauko shi domin ƙanƙantarsa a ɗan samu ƙasa a binne shi. Wannan shine takriman libni adam, kamar yadda Allah ya ce mana summa amatahu fa aqbara. Ɗan adam ne kaɗai zai mutu a markabari ba shi kaɗai to sauran halittar duka za ku gani ai. Malamai suka ce mutumin da ya mutu a kan ruwa, irin ruwa shafcecen ruwa ana tafiya iya kallon ka ba a san ranar da za a fita daga cikin ruwan ba, sai ana tafiya sai abokinsu ya mutu ko dan uwansu ya mutu, to ya za a yi? Babu gaba ta gabar, babu tema, babu ta kudu, babu ta arewa, sai an yi kamar kwana 2 ana tafiya ko uku sannan a samu gabar ruwa. Ko ga aikan nan dan adam ya kumbura ya fara caccanzawa, to yaya za a yi masa? Aka ce kawai za su yi masa sallah a cikin ruwan, inda likafani su sa masa, su nannaɗe shi kawai su jefo shi cikin ruwan, nan ne makabartarsa shi. In an yi haka magana ta kare, kuma shi ma yana nan kamar kabarinsa aka masa shi kenan. Za kuna ta gani yana wulwulawa a kan ruwa har ya bace mu. Shi kenan an mar kabarinsa shi ma. Allah ya taimake mu.
Subhanaka Allahumma.